A yau, hankula sun sake tashi a Gabas ta Tsakiya. Babban jagoran Iran ya yi gargaɗi cewa duk wani hari daga Amurka na iya jawo yaƙi mai faɗi a dukkan yankin. Sai dai, jim kaɗan bayan waɗannan kalamai nashi, martani ya fito daga Washington. A cikin wata amsa kai tsaye, shugaban Amurka Donald Trump ya ce, "Me yasa ba zai faɗi haka ba?" Ya kuma jaddada cewa Amurka na da manyan jiragen ruwan yaƙi masu ƙarfi a duniya da ke kusa da yankin. Ya ƙara da cewa a 'yan kwanaki masu zuwa ana fatan za a cimma wata yarjejeniya, amma idan hakan bai yiwu ba, za mu ga me zai faru. Sai dai abin lura a nan shine, yayin da ake magana kan Iran, shugaban Amurka Donald Trump ya karkata magana zuwa Cuba, inda ya bayyana ƙasar a matsayin wadda ke cikin mummunan hali na tattalin arziki da jin ƙai. Ya ce gwamnatin Amurka na tattaunawa da manyan jami'an Cuba domin nemo mafita ga ƙasar, musamman ga mutanen da suka bar ƙasar sakamakon tsangwama, waɗanda suka daɗe ba su ga iyalansu ba. Sai dai tambaya a nan shine, shin wannan dabara ce ta siyasa kawai, ko ko Amurka na ƙoƙarin sake tsara dangantaka da ƙasashen da take takaddama da su ne? A wannan yanayi da ake ciki, saƙonni daga yankin Gulf na nuna cewa wasu ƙawayen Amurka ba sa jin daɗin yadda lamura ke tafiya a yanzu. Akwai gargaɗi a bayyane cewa ba kowa ne zai mara wa duk wani matakin soja baya ba, musamman idan ya shafi amfani da sararin samaniya ko kuma sansanin soji. Masana harkokin tsaro kuma na cewa duk raunin da Iran ta sha a hare-haren baya da suka shafi shirye-shiryen nukiliyarta, har yanzu tana da ƙarfin makamai, musamman makamai masu linzami da za su iya haddasa babbar illa idan rikici ya ɓarke. Abin da ke faruwa a yau a Gabas ta Tsakiya ba wai kawai barazanar yaƙi ba ce, abin ya yi kama da wasan siyasa da kuma ƙarfi tare da matsin lamba. Kowanne ɓangare na ƙoƙarin nuna cewa ba zai ja da baya ba, amma tarihin duniya yana nuna mana cewa a irin wannan yanayi kuskure kaɗan na iya haifar da sakamakon da ba wanda zai iya yin hasashensa. A ɓangare guda kuma, a yau Litinin 2 ga watan Fabrairu, Iran ta bayyana cewa ta kira dukkan jakadun ƙasashen Turai da ke cikin ƙasar domin su nuna rashin jin daɗin su game da matakin EU na sanya Rundunar Juyin Juya Hali ta Iran a matsayin ƙungiyar ta'addanci. EU ta bayyana wannan mataki ne a daidai lokacin da Iran ke fuskantar barazanar matakin soji daga Amurka, musamman saboda kashe masu zanga-zanga a cewarsu da kuma yiwuwar hukuncin kisa ga wasu da dama da aka kama. Sai dai masana na ganin cewa wannan mataki na EU, wato Tarayyar Turai, ya kasance alama ce ta siyasa, amma a gefe guda wani ƙarin matsin lamba ne kan Iran, musamman ganin cewa rundunar juyin juya hali na ƙara ƙarfi da tasiri da kuma tattalin arziki a ƙasar. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, Ismail Baghaei, ya shaida wa 'yan jarida cewa an fara kiran jakadun tun a ranar Lahadi har zuwa yau Litinin. Ya ce ana duba jerin matakan da za a iya ɗauka, an kuma tura wasu zaɓuɓɓukan ga hukumomin yanke shawara. Muna tsammanin a cikin kwanaki masu zuwa za a yanke shawara kan matakin martani daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Haka zalika, shugaban majalisar Iran ya bayyana cewa yanzu ƙasar na ganin duk rundunonin sojin EU a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci bisa dokar 2019. Rundunar Guardian ta samu asali ne daga juyin juya halin 1979 domin kare gwamnati ƙarƙashin jagorancin limamin Shi'a, sannan aka yi mata wuri cikin kundin mulkin tsarin mulki na ƙasar bayan yaƙin Iran da Iraki a shekarar 1980s. Sannan a halin yanzu rundunar Basij da ke ƙarƙashin Guardian na da hannu wajen murƙushe zanga-zangar da aka fara a 8 ga watan Janairu, yayin da gwamnatin ƙasar ta yanke sadarwar yanar gizo da wayar ƙasa da ƙasa. Sai dai tambaya a nan shine, shin matakin da Iran ta ɗauka na kiran jakadun EU zai rage tashin hankali a ƙasar, ko ko zai haifar da wani ƙarin tashin hankali mai tsanani tsakanin Iran da Turai? Sannan ta yaya wannan zai shafi harkokin kasuwanci da sufuri a yankin? A ɓangaren tsaron ruwa, Baghaei ya ce atisayen sojin Guardian da ake yi a tashar Hormuz yana ci gaba kamar yadda aka tsara shi, duk da gargaɗin Amurka kan kada su hana wa jiragen ruwa da jiragen kasuwanci hanyarsu. A ɓangare guda kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya fito fili ya bayyana cewa Washington ba za ta raba tsare-tsaren sojinta da ƙawayenta na yankin Gulf ba. A wata hira da tashar Fox News, Trump ya ce ƙasashen Gulf za su kasance cikin duhu game da ainihin niyyar Amurka da matakan da take shirin ɗauka kan Iran.
Bari mu sa muku kalamansa kai tsaye ku saurara.
I mean, I certainly can't tell you that, but we do have very
Ba za mu gaya musu shirinmu ba, idan muka gaya musu zai zama kamar na gaya maka ne kai, wataƙila ma ya fi muni. Amma abin da kuke gani a yanzu shine Iran tana magana da mu, kuma za mu ga ko za mu iya cimma wani abu. Idan hakan bata faru ba, za mu ga abin da zai faru. Muna da babbar rundunar jiragen ruwa tana kan hanyarta zuwa can, har ma ta fi wacce muka kai ƙasar Venezuela. Bayan wannan bayani, hasashe game da yiwuwar kai hari ya ƙaru sosai, musamman bayan Trump ya tabbatar da cewa wata babbar rundunar jiragen ruwa, wato Armada, na kan hanyarta zuwa Gabas ta Tsakiya. Sai dai kuma yayin da Amurka ke nuna ƙarfin sojinta, Saudiya ta aika da gargaɗi mai ƙarfi ga Washington. Riyadh ta bayyana a sarari cewa ba za ta bari Amurka ta yi amfani da sararin samaniyarta ba. Wani babban jami'in yankin Gulf ya shaida wa Fox News a ranar 30 ga watan Junairun 2026 cewa sansanin jiragen sama na Saudiya ba za su shiga cikin duk wani yaƙin da Amurka ke jagoranta ba. Haka kuma wani babban jami'i daga Majalisar Haɗin Gwiwar Ƙasashen Gulf ya ce Saudiya ba za ta bari a yi amfani da sararin samaniyarta wajen kai hari kan Isra'ila, Houthis a Yemen da kuma Iran ba. Sannan wannan shine matsayinta har yanzu. Saudiya ba za ta bari a yi amfani da sararin samaniyarta a yaƙin da ba ta cikinsa ba. Wannan matsaya ta Saudiya na nuna cewa duk da kasancewar ta ƙawar Amurka ce, ƙasashen Gulf da kuma Saudiyan ba sa son shiga cikin rikicin da zai iya jefa yankin gaba ɗaya cikin bala'i. Ƙasashen Gulf na cewa Iran na nuna alamun tattaunawa, amma har yanzu suna da shakku ko irin waɗannan tattaunawar za su kai ga yarjejeniya mai ɗorewa. A cewar su, hare-haren da gwamnatin Trump ta kai kan kadarorin nukiliyar Iran sun raunana wasu muhimman ƙarfinta. Duk da haka, suna jaddada cewa har yanzu akwai damar rage rikicin idan Tehran ta ɗauki matakin sassauci ta kuma zo kan teburin sulhu. Duka wannan na faruwa ne yayin da rundunar ruwa ta Amurka ke hanzarta ƙarfafa manyan dabarun sojin ruwa yayin da fargabar ɓarkewar yaƙi da Iran ke ƙaruwa, kamar yadda rahotanni daga Warzone ke nunawa. A wani ɓangaren kuma, Amurka ta amince da sayar da manyan makaman kariya na Patriot Interceptor masu darajar dala biliyan 9 ga Saudiya. Waɗannan makamai na zamani an ƙera su ne domin daƙile barazanar makamai masu linzami da masu tashi kai tsaye na cruise missiles. Pentagon ta ce kamfanin Lockheed Martin ne zai jagoranci ƙera makaman Patriot Advanced Capability 3 bayan Saudiya ta nemi sayan makamai na 730 da kuma PAC-3 MSE. A yanzu dai ƙawayen Gulf na ci gaba da gargaɗin Washington cewa duk da matsin lamba, shirin makaman linzami na Tehran har yanzu na da ikon haddasa mummunar illa. Rahotannin Washington Post ya nuna cewa Iran na da makamai da za su iya kai hari kan muradun Amurka a faɗin tekun Persian Gulf. Sai dai tambayar da ta rage a ƙarshe ita ce, shin har yanzu waɗannan ƙasashe za su yadda su koma teburin tattaunawa, koko duniya na dab da ganin sabon rikici a Gabas ta Tsakiya? Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari domin kawo muku sahihan bayanai da cikakken bincike. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.